A yau bidiyon mu zai mai da hankali ne akan kasuwanci. Kana saya kana sayarwa kai da kwastoman ka. So akwai lokacin da zai kasance kai da kwastoman ka za ku ɗan yi wani magana tsakanin shi yana so ka rage mishi, kai kuma kana ƙoƙarin ka faɗa mishi original ko kuma price ɗin da ka saya ma. So a nan misali kana so ka ce mishi, misali abin da kake sayarwan 1,500 ne ka saya, kuma to kana tunanin maybe okay za ka rage mishi ₦100. So za ka iya cewa, "Okay, na saya ma 1,500 ne, but zan rage maka ₦100 a original price da kake so ka sayar kenan." So a nan za ka ce kawai "I bought it." It ɗin ne yana nufin ainihin wannan abun da kake sayarwa. Abin da ya sa na sa it saboda na yi jimla ne, ba mu san me kake sayarwa, amma za ka yi faɗan wannan kuma akan mene. I bought it at the rate of 1500 naira. Wato ni ma na siye sa akan darajar, akan kuɗi ₦1,500. But I will make a discount of 100 naira for you. Amma zan rage maka ₦100. So zai iya yiwuwa kana sayar da abun maybe ainihi 1,700 ne. So za ka iya ce mishi, "To ni ma na siye ta 1,500 ne." Kun ga zan ci riban 200 kenan akan 1,500 ɗin. But I will make a discount of 100 naira for you. So zan rage maka ₦100 a 1,700 da nake sayarwa. Kar ku confuse. So wannan yana nufin kun san ba ku daidai ba ne, ba lallai ba ne ka faɗa wa mutum ainihin original price. In ka faɗa wa mutum original price ɗin da kake sayarwa, to ka tabbatar da haka yake. Kar ka ce maybe ka saya a 1,300 ne kuma ka ce wa mutum ka saya a 1,500. Kun gani, duk abin da za ka ci ka ci haramun. So in this case wannan kawai dai nuna okay na siye ta akan 1,500 ne, amma zan rage maka ₦100 a ciki. Ba a 1,500 ɗin nan ba, ainihin original price ɗin da kake sayar da ita. Kun gane ko? So a fassaran shi ne na siye ta 1,500 ne, ni ma tana 1,500 ne a gurina, but I will make a discount of 100 naira for you. Amma zan rage maka ₦100 a ciki cikin kuɗin da nake siyarwa. So a nan gurin 1500 ne za ka canja ka sa irin kuɗin da kake so ka sayar. Misali 2,000 ne na saya, zan ce I bought it at the rate of 2000 naira. Nan gurin da 15 ɗin nan ka canja shi ka mai da shi 2000 naira. Sai ka ce but I will make a discount of, sai ka rubuta kuɗin da kake so ka discount. Maybe za ka yi mishi discount 200 ne, ka ce 200 naira for you. Kun gane ko? Da yake bidiyo ne, in ba gane ba ka sake dawo da ita baya. Saboda haka akwai wanda suke so su shiga school namu da yawa. So za ku iya yin magana a WhatsApp nawa, insha Allah zan yi ƙoƙarin reply naku kuma in faɗa muku yadda tsarin yake domin ci gaba da karatu insha Allah. Saboda haka sai mu haɗu a wani bidiyo na gaba. Thank you very much.